Gaskiya ban yadda Katsina suna da karan nan ba. Gaskiya 98% ina bai yadda ba. A Katsina ne kawai da na zauna zaka ga saurayi zai zo wajenki ko aboki zai zo wajenki, yanda ya zo haka zai tafi. And ke kuma da zai zo wajenki, you have to provide him ruwa da drinks, but still haka zai ci, haka zai sha, kuma haka zai tafi. Amma when it comes to sauƙin rayuwa, gaskiya I can testify Katsina ya fi Jos sauƙin rayuwa sosai sosai. Saboda duk zamana a Katsina ba gidan da na je aka bani ruwa, ba gidan da na je aka bani abinci. Asali ma mutanen ma da na zauna da su ban ji daɗin su ba. So I think difference ɗinmu da Jos da Katsina when it comes to tradition, I think ba su da yawa gaskiya, similarities sun fi yawa. Musamman ma mu da muke da fruit sosai, zaka sha fruit salad ma har ka ƙoshi. But Katsina gaskiya sai dai ku gaisa ka tashi ka tafi. While Katsina, oh my God, weather ku is boiling, gaskiya ana zafi sosai. Eh, gaskiya a Katsina when it comes to maganan shaye-shaye kamar yadda mutane suke faɗa, sorry to disappoint you, ba a yi ma Katsina adalci. Oh God, na manta. Na manta. Na manta abin da zan faɗa at this junction, na manta. Sunana Aisha Ibrahim Muhammad, ni 'yar Jos ne. I was born and brought up a Jos, Bukuru, Jos South, da ni da family na duka mu 'yan Jos ne. Na yi karatun primary school ɗina, nursery school ɗina, senior and junior secondary school ɗina duka a Jos. Sai na university na a Bauchi, na yi service ɗina a Katsina, but still ina aiki a Katsina, ina ɗan zama a Katsina.
To yanayi na gari, ta ya za ki bambanta garin Jos da kuma garin Katsina?
Eh, gaskiya akwai bambanci, like a lot of difference when it comes to weather a tsakanin Jos da Katsina. For instance, kowa ya san Jos sanyi ake yi. While Katsina, oh my God, weather ku is boiling, gaskiya ana zafi sosai. Ga ƙura gaskiya, not like Jos da weather mu ko ana sanyi ko ana zafi da sauƙi sosai. Amma gaskiya my experience a Katsina na weather gaskiya ya bani wahala sosai. Yeah, it's a lot of stress, the weather, the everything, like komai ma when it comes to zafin garin nan, mutum ma baya jin daɗin yin ayyukan shi da abubuwan shi. Ba kaman Jos ba da ko safe ko rana baka da damuwan fita. Amma a Katsina wani sa'in ma dole sai ka ɗan yi haƙuri, rana ya ɗan sauka kafin ka samu ka je ka yi uzurinka.
Ya za ki kamanta ko ki bambanta yadda prices na commodities yake a Katsina da kuma Jos?
Eh, idan ya zo maganan prices tsakanin Jos da Katsina, gaskiya there are a lot of differences. For instance, mu a Jos muna da fixed price wanda ake sa ma abubuwa, ko shinkafanmu ko wakenmu a ce sai dai a sai da gwangwani ko mudu ko rabin mudu. While a Katsina in ka zo kana son shinkafa ko da 200 ne da kai, za su iya kimantawa su baka na daidai kuɗinka, not like Jos da za a ce lallai lallai sai an baka na wannan specific price ɗin. And when it comes to sayan kayan abinci su shinkafa, wake, masara, taliya, indomie, gaskiya akwai sauƙi sosai. Saboda ko da sayan pure water ne, I think a Jos muna sai da ledar ruwa 400, while a Katsina ana sai da shi har 150. So ka gani, and also a Jos an fi arahan kayan miya. I mean su tumatir, attarugu, albasa, carrot, cabbage a Jos da dankalin turawa da doya, gaskiya mun fi Katsina sauƙi. Amma when it comes to sauƙin rayuwa, gaskiya I can testify Katsina ya fi Jos sauƙin rayuwa sosai sosai.
To ɓangaren al'ada fa, kamar yanayin yadda mutane ke dressing mata da maza, yanayin yadda ake yin aure, yanayin yadda ake bukukuwan aure kenan, in an rasu ya ake yi, sauran activities haka.
Eh, when it comes to al'adu, akwai differences sannan akwai similarities a Jos da Katsina. For instance, kaga way of dressing ɗinmu, atamfa ne ina ganin da hijabai da dogayen riguna, where I believe both da Jos da Katsina da ana sa kusan abu ɗaya ne. Sannan maganan auratayya shi ma kusan ɗaya ne yanda ake biki. Kawai dai a little different ɗin da na noticing shine mu a Jos in za a yi biki aka ce walima, like zaka invite ɗan malami ne ya zo ya yi wa'azi da ɗan abubuwa haka, a yi refreshment a tashi.
While it's different from Katsina actually. Katsina waliman su zaka ga da DJ za su ɗan yi shagalin su haka in the name of walima. While a Jos gaskiya ba haka muke yi ba, malamai ne suke mana wa'azi. And also I think when it comes to yanda ake yi in aka yi rasuwa ko wani abu, I think duk ɗaya ne a Jos da Katsina gaskiya. So I think difference ɗinmu da Jos da Katsina when it comes to tradition, I think ba su da yawa gaskiya, similarities sun fi yawa.
Ban sani ba, ta ɓangaren addinin Musulunci ko ta ɓangaren Musulunci, tun da Katsina garin musulmai ne, ya kika fuskanci kanki irin yadda ake ma'amala musamman tsakanin?
Well, when it comes to addini tsakanin Jos da Katsina, I believe gaskiya mu 'yan Jos muna samun a lot of challenges. Ba ma a Katsina ba, a duk wani arewa, saboda da an ce kai ɗan Jos ne, at first ma sai a fara tantaman addinin ka. Like, is he even good a abin da yake a addinin da yake cewa addinin shi ne? So like wannan abin da suke mana mu kuma gaskiya ba ma jin daɗi. Even when you dressed, sai su ajiye maganan cewa ai musulma ce, musulmi ne, they will just say ai ɗan Jos ne, ai ɗan iska ne, ai kaza kaza. While by sun manta kowa ya san shi fa addinin na a zuci yake. But they always judge us, and mu ma 'yan Jos we are not happy about that. Domin san is a very big misunderstanding, but at least the Jos da Katsina, I believe we are family. Tunda dressing ɗinmu ɗaya ne, kuma ma duk abin da aka ce addini ɗaya ne, there is no need a ce za a dinga bambantawa. But gaskiya when it comes to this aspect, muna samun challenges sosai.
Ta ɓangaren mu'amala ta kasuwanci, kuna fuskantar wani ƙalubale?
Eh, gaskiya Katsina ma suna nuna wannan bambance-bambancen. Duk inda ka je Katsina suka fahimci kai ba nasu ba ne, gaskiya za ka ga sauyin hali. Saboda ko kasuwa kika je, at first lokacin da na zo Katsina, Hausa na bai gama zama sosai ba and that of Turanci na. So wannan ya ba su idea ɗin su san cewa ni ba fully 'yar Katsina ba ne. Ko da kasuwa ka je, ga abin da kana ganin an saida ma wani a some certain price, but kai idan ka je sai su nemi su ƙara maka price ɗin. You have to keep on bargaining, bargaining, ku ta ciniki. In Allah ya sa an dace, fine. In ba a dace ba, so you still have to buy it at the cost price. Dan ni ma gaskiya I'm a victim na experiencing, ko da ma mai abin hawa ka tare, za ka iya gani, ni ba ma za ka iya ba ne, na gani da ido na. Waje ɗaya za ku je da mutum, amma kai sai a bambanta maka kuɗin saboda ana ganin kai ɗin kai ba ɗan gari ba ne. Kuma idan ka shigo, at first burin kowa shine wanda ka samu a wajen ai ba ɗan gari ba ne, burin kowa ya ɗaura a kanka. Do na san kowa ya san wannan, it's normal in ka zo gari kai baƙo, mutane da shi use that opportunity. But gaskiya na Katsina is extra.
To, ana cewa Katsina ɗakin kara. Kin ga karan nan da kika zo Katsina?
Eh, gaskiya mu dai mun san ana cewa Katsina ɗakin kara, gaskiya mu ma haka muka ji. Amma gaskiya ni da na zo Katsina ban witnessing wannan abun ba. To be frank and to be honest, ban witnessing wannan abun ba. Saboda duk zamana a Katsina ba gidan da na je aka bani ruwa, ba gidan da na je aka bani abinci. Asali ma mutanen ma da na zauna da su ban ji daɗin su ba. So gaskiya ni wannan karan in dai an yi ma wasu, to gaskiya ba a yi wa Aisha ba. Gaskiya ban yadda Katsina suna da karan nan ba. Gaskiya 98% ɗina bai yadda ba. Saboda ni ban witnessing ba har yanzu.
Ki ba mu labarin, kin ce samarin Katsina suna da rowa.
Well, gaskiya samarin Katsina so far, the friends da saurayi, duk wanda na sani gaskiya waɗanda na sani, I think a cikin mutane 100 bai fi cire 2% ba su ne za a ce suna da alheri. Gaskiya ba su da alheri, ba su da walwala. Saboda a Katsina ne kawai da na zauna za ka ga saurayi zai zo wajenki ko aboki zai zo wajenki, yanda ya zo haka zai tafi. And ke kuma da zai zo wajenki, you have to provide him ruwa da drinks, but still haka zai ci, haka zai sha, kuma haka zai tafi. Not like Jos, gaskiya Jos in ka zo, in saurayi zai zo wajen budurwan shi, the least zai iya taho mata da ko snacks, ko ya taho mata da su shawarma ko fried chips haka, ko dai wani abu zai taho mata da shi. But Katsina gaskiya ba sa kawowa, to be honest. Yanda suke zuwa haka suke tafiya, irrespective of Yana da walwala ko ba shi da walwala, haka zai zo empty handed.
To su matan Katsina su ma suna complain ko su sun riga sun saba? Kila su ma ba su da kirkin ko?
Eh, gaskiya ni ban san me ya hana su complain ba, amma definitely na san complain yan masu complain suna complain, saboda ai ba wanda ya ƙi kyautatawa kuma ba wanda ya ƙi ihsani. So I believe su ma suna complain. So far friends ina da na ji, they are complaining, like bitterly they are complaining. You have to call your boyfriend ka ce mishi ya kawo kaza tukunna. In ya tashi kawo ma, ba zai ma kawo yadda zai ishe ki ke da har ki san ma wani ba. If it's to bring shawarma, sai kawo guda ɗaya. In kuma wani abin zai kawo, zai kawo just zallan naki ne, like inda ba za ma ke baki koshi ba ma balle ki alheri. So I believe a lot of mata, duk wanda ta zauna a Katsina and she knows what I'm saying, ita ma definitely ta san cewa mazan Katsina gaskiya ba su cika alheri ba.
To in shi kaman kara ko hospitality ɗin da kika ce a Jos, ku ya kuke tarban baki ne da har kika ce a Katsina ba a tarban baki?
Eh, gaskiya duk bakon da ya je Jos, irrespective of ya je gidan masu shi ne ko akasin haka, zai san an karɓe shi. Dan zai yi wuya, like ba wai ina bin bayan Jos ba ne, but here's the plain truth. Zai yi wuya ka je Jos baka samu a gidan da ka sauka ko inda ka je ko da wajen friend ka je baka samu abinci ko abin sha ba. Gaskiya yana wahala. Musamman ma mu da muke da fruit sosai, zaka sha fruit salad ma har ka ƙoshi. But Katsina gaskiya sai dai ku gaisa ka tashi ka tafi.
Ban sani ba, akwai wani abu kuma da kila kika experience, kila in kika je gida za ki ba su labari game da Katsina?
Gaskiya na experiencing abu guda biyu, da farin ciki da baƙin ciki, but when it comes to my bad experience a Katsina, gaskiya shine wanda ban ji daɗin shi ba sosai, kuma shine wanda ya dame ni har ya sa ma babana ya ji shi ma baya son Katsina. And the moment na tuna abin, it's making some part of my heart ya ji baya son Katsina kwata-kwata. And experience ɗina mai daɗi a Katsina shine like I get to meet a lot of mutane gaskiya wanda suke da kirki, though they are a lot but not that much. So they treat me like their family. So like wannan makes me happy a lot gaskiya.
Katsina ta yi suna sosai, musamman a kafafen sadarwa ma za ki da ana ta magana ai sigari. Akwai ma wani posting da na gani wai an ce wai da uba da uwa da ɗa suna iya zama su shan sigari tare, suna shaye-shaye haka da sauransu. Ya kika samu Katsina?
Eh, gaskiya a Katsina when it comes to maganan shaye-shaye, kamar yadda mutane suke faɗa, sorry to disappoint you, ba a yi ma Katsina adalci. Saboda gaskiya akwai ana yi, ba wai ba a yi ba. But like yanda ake exaggerating ɗin maganan social media suke ɗauka, mutane suke ɗauka. At first ni ma da na zo Katsina, na yi tunanin ina shigowa Katsina daga park zan samu ana yi. Sai kuma akasin haka gaskiya. Yanda other states ake killace shaye-shaye ake yi a ɓoye, a Katsina ma haka ake yi. Though shan taba ya zamo abu ne wanda ko ina ana yi, so but gaskiya yanda ake maganan Katsina shaye-shaye gaskiya ba haka ba ne. Suna sha, ba wai ba sa sha ba, amma ba sa sha yanda mutane suke faɗa. But most importantly shine mutum ya san yana buƙatar lafiyan kanshi da na ƙwaƙwalwan shi. And we all know that a rayuwar nan duk abin da za ka yi kana buƙatar lafiya. So my advice is both Katsina da garin da ba Katsina ba, stay away from drugs, kuma Allah ya ƙara ma kowa lafiya ya cika masa burukansa na alkhairi.